Tambayar farko yana cewa dangane da faɗin Allah ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ta yaya za a kira Allah da waɗannan sunaye? Dan na ji waɗansu malamai na fassara cewa ma'anar fad'uhu biha sai ka ce Allah Allah Allah, ko kuma ya latifu ya latifu ya latifu, ko ya rahmanu ya rahmanu ya rahmanu. Dan idan kayi haka shine kayi aiki da wannan ayar. Ubangiji ya faɗa cikin wannan aya da ke cikin suratul Araf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzuna ma kanu ya'malun. Allah na da sunaye mafiya kyawu, ku roƙe shi da su, ku ƙyale waɗanda suke yin shishigi ko suke kaucewa gaskiya cikin lamarin sunayen Allah, wannan Allah zai musu sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. To, idan muku manta ba, na sha faɗa mana cewa addu'a ya kasu kashi biyu. Akwai du'a'u ibada, akwai kuma du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada shine kiran Allah da waɗansu lafuzza dan yabansa ba don roƙon wani abu wurinsa ba. Kamar su la ilaha illallah wa da la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, kamar su subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, kamar su la hawla wala quwwata illa billah, kamar su subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan duk ana kiransa da suna addu'a, amma du'a bi ma'anar ibada, addu'a da ma'anar ibada, domin waɗannan lafuzza yaban Allah suke yi da tsarkake shi daga dukkan wata tawaya da siffanta shi dukkan wata kamala, amma ciki ba abin da mutum ya roka. To irin wannan ana kiransa da suna du'a. Du'a kashi na biyu shine du'a mas'ala, abin da ya shafi roko, kamar mutum ya roki wadata, kamar mutum ya roki haihuwa, kamar mutum ya roki gafara, kamar mutum ya roki rahama, jin kai da sauran al'amura. Kaga duk wannan roko ne, to wannan shine ake kira du'a mas'ala. To wannan aya Allah ce walillahi al-asma'ul husna, Allah na da sunaye mafiya kyau, fad'uhu biha, ku roke shi da su. Kaga zai iya ɗaukar ma'anan fad'uhu biha ku bautata mishi da su, sai zanto du'a ibada ake nufi. Ko fad'uhu biha ku roke shi da su, sai zanto ma'anan du'a mas'ala ake nufi. To yaya za ka yi kai daidai ka yi aiki da sunna cikin wannan ayar, ka yi aiki da ita ba tare da kayi kuskuren fassara ba? Idan roko za ka yi da wannan aya, abin nufi sai ka karanta wani suna cikin sunayen Allah, sai ka ce ya Allah bismika Allahu, ko bismika Rahman farhamni, ko bismika Ghafur faghfirli, ko bismika Razzaq farzuqni. Ya Allah dan sunanka Ar-Razzaq ba na arziki, ya Allah dan sunanka Ar-Rahim ba na rahama, ya Allah dan sunanka Al-Ghafur imun gafara, ya Allah dan sunanka Al-Aziz ka ƙarfafa ni. Kaga wannan ya zama kayi ne du'a'u mas'ala, ka roki Allah da wannan sunan, ka yi tawassuli, sai ya zanto ma'anar du'a din a nan tawassuli da wannan sunan. Kun fahimci wannan da kyau? Idan kuma za ka yi du'a ibada da shi, wato addu'a da ta ƙunshi roƙo da wato wannan addu'a da ta ƙunshi ibada da daga cikin waɗannan sunayen, to shine karanta su yadda suke a cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Duk wanda ya karanta huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim, huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Kaga nan adadi ne na sunayen asma'ullahi husna. To amma da ya karanta su me yake nufi? Yana nufin tilawan Qur'ani, yana nufin neman lada. Kaga zama du'a ibada dan ba wani abu ya roka ba. In bayan ya kammala ya ce Allah albarkacin abin da na karanta na sunayen nan naka, na zancen ka na Qur'ani, biya mun buƙata kaza. To ya hada abu biyu, yayi du'a ibada da su kuma yayi du'a mas'ala da su. To wannan shine ya dace da sunna. Amma kawai dan wannan aya ta zo sai ka zo ka ce Allahu Allahu Allahu, kana nufin kai du'a ibada da wannan ko kai du'a mas'ala da wannan, ko alama wannan ka saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da muka faɗa cikin ansan mu muna da dalilai cikin Qur'ani ko hadisi da suka tabbatar da shi. Amma maganar ka cewa Allahu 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 ko ya latifu ya latifu ya latifu, Wannan baka da dalili ko cikin Qur'ani ko hadisi. Ita kuma ibada ba wai cewa ake ganin dama ba, bari in yi haka ya dace, a'a ya shari'a ta ce ayi. Yaso da dama kwakwalwarka na tunanin abu ya dace, ka samu shari'a kuma ta ce bai dace ba. Kaga nan sai ka dakatar da kwakwalwarka gefe guda ka ba abin da shari'ar musulunci ta ce. Da haka shine abin da ya kamata dai mutum ya gino a kai. Kuma ba wanda zai ce wannan aya ta sauka ga annabi, annabi bai taɓa yin aiki da ita ba, ko sahabbansa ba su taɓa yin aiki da ita ba, har annabin ya kaura har sahabbai suka kaura ba su taɓa yin aiki da ita ba. To kaga idan muka ce mu koma zuwa ga tarihin annabin da tarihin sahabbai, mu gano tsakanin wannan fassarar da muka faɗa da fassarar abin da aka rubuto cikin tambaya wacce ce wadda take daidai, to na tabbatar cewa fassarar da muka faɗa ita ce take da goyon bayan maganar annabin kansa da aikinsa da ayyukan sahabbai. Amma wannan fassara da aka kawo ta Allahu Allahu ko ya Latifu ya Latifu ba ta da goyon bayan ko da aikin sahabi guda ɗaya. In ba haka ba kuma duka littattafai nan a zuba a gaban mu, Bukhari na nan, Muslim na nan, Abu Dawud na nan, Tirmidhi na nan. In maganganun sahabbai kake so, ba littafin hadisi da ke tara maganganun sahabbai irin littafin Al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani ko Al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Wannan fa'ida ce ɗaliban ilimi su riƙe ta. Duk wanda yake neman aqwalus sahaba kan wata mas'ala ta addini ya koma zuwa ga wannan musannafat din, musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani ko musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba ko littafin Al-Muhalla bil Athar na Ibn Hazm Az-Zahiri. Duk wannan su suka fi kowa tara maganganun sahabbai ko tabi'ai da fatawoyinsu kan mas'aloli na addini. To mu koma mu ga waye ya fassara wannan ayar da wannan batun. In mun gani sai mu duba sanadin mu ga ya inganta zuwa gare shi ko bai inganta ba. To wannan shine ilimi. Ilimi ba dabo ba ne ba, ilimi ko ba asiri ba ne, abu ne a fili ta yadda kowa zai ce ga hujja kawo zuwa karanta a gani. Allah gane da. Sannan yake cewa wai akwai wani mutum almajirai suna karatu a gidansa, sai yake musu tsawa yana cewa ku daina yin wannan karatun, karatun kuɗin nan baya da wani amfani, ya hana ni sakat. Me munin wannan kalmar? Wannan kalma kan mummuna ce. Duk mutumin da ake karatu kusa da gidansa ko ya ajiye almajirai a gidansa suna karatun Qur'ani, ai takaici ne ka ce wai Qur'ani ya matsanta maka. Wani irin imani kake da shi har Qur'ani ya dame ka? Wannan akwai matsala ƙwarai da gaske. Duk wanda yake wannan ya tabbatar kuskure yayi, sai ya ƙoƙarin ya tuba zuwa ga Allah, ya istighfari, Allah ya yafe masa. Kawai abin da aka ce shine idan mutum na jin barci ko na lokacin hutunsa, kai kuma kar ka je daidai inda yake kace dole sai kai masa karatu. Amma ba lokacin barci ba, ba lokacin hutu ba, ai kai albarka ne ma ka saurari alqur'ani, albarka ne ka samu wanda zai karantar da Qur'ani a gidanka, ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Amma kai mai karatu ko ba ce ba ka je ka matsanta wa mutane daidai inda suke wurin hutunsu, kowa ya riƙe daidai matsayinsa. Allah gane da mu. Wannan kuma yake cewa akwai mutanen da suke cewa su Ahlus sunna ne, amma kuma zaka ga dandanan suna gaggawar wato zaka kuma suna zuwa wajen ko mai duk ko mai bokanci. Wannan ba Ahlus sunna ba ne ba kenan. Domin duk Ahlus sunna ba zai je wurin boka ko kuma dan duba ba ko malamin duba. Dan manzo Allah ce duk wanda ya je wurin malamin duba ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. A wani hadisin ya ce duk wanda ya je wurin malamin duba ko boka ya tambaye shi wani abu ya gaskata shi, to ya kafircewa abin da aka sokarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abu ne mai hadari ƙwarai da gaske. Domin shi malamin duba ko kowa yake da Allah cikin abin da Allah ne kaɗai yake banta da shi, shine ilimin gaibu. Wani mutum ne da yake nema ya allantar da kansa, sai ya zanto zuwa wurinsa kamar ka daure masa gindi ya zama Allah ke. To wannan shine hadarin da ke ciki. Da haka lalle a kiyaye zuwa wajen wato abin nan bokaye. Wannan kuma wata takarda ce da ake cewa an sha yaɗa ta ko da turanci ko da Hausa sama da shekaru 20, cewa wani limamin Madina mai suna Sheikh Ahmad wai shine ya faɗe ta cewa ya yi mafarki an nuna masa a wani dare wajen mutum dubu nawa sun mutu, to amma ga wannan takardar duk wanda ya raba ta a arzikinsa zai yaɗu, zai yi kaza, zai kaza, dukkan wanda ya wulakantar da ita kuma zai talauce. Ina jin kun sha jin labarinta da turanci da abin nan, kuma cewa wai duk wanda ya yaga ta, wai wani ya taɓa zuwa ya raba ta kofi ya yi photostat ya raba ya samu arziki, wani kuma an taɓa bashi ita sai ya ninke sai ya sa a cikin durowa ɗinsa, shi kuma sai ya mutu. Da haka dai ana razanar da duk wanda takardar ta je hannunsa ya yi ƙoƙari ya photostat ya raba don ya samu arziki. In ba haka ba kuma in ya wulaƙanta ta to nan take zai faɗi ya mutu ko kuma zai talauce a neme shi a rasa. Kun ganta fa, ita ce wannan. Kun gani, ita ce wannan, ita ce wannan.
Yaga ba zai kai labari ba. Duk kare ne marasa amfani. Allah gane da mu gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.